Barkanmu da zuwa a cikin wannan bidiyo namu inda za mu ci gaba da koyon Microsoft Office Excel. A cikin wannan bidiyon za mu koyi abin da ake ce ma table creation, ma'ana yadda za mu yi creating table a Microsoft Office Excel. So da farko, a matsayinka like wanda yake son ya create table a kan Excel, so abu na farko da za ka yi shine za ka fara like za ka yi placing cursor naka, pointer naka a inda kake son table ɗinka ya kasance. Like let's say muna son table ɗinmu ya kasance like daga nan zuwa nan kamar yadda kuke gani. So like za ka yi like adadin za ka yi dragging, sai ka yi highlighting adadin cells ko in ce adadin columns da rows ɗin da kake buƙatar table ɗinka ya kasance yana da su. So like let's say muna buƙatar mu creating table like ya kasance misali yana da four columns, okay, sannan kuma yana da rows guda 10. So kun ga idan muka yi double clicking, za mu yi dragging zuwa nan. Like yanzu idan muka duba kafin mu sake shi, za mu ga cewa muna da columns huɗu, bayan haka nan kuma muna da rows 10. So sai mu ɗaga shi, sai mu like sai mu releasing. Okay, so abu na gaba da za mu yi, sai mu zo a nan insert, inda aka rubuta insert, then sai mu clicking akan table. Idan muka yi clicking akan table, then sai mu yi clicking a OK. So kamar da kuke gani yanzu a simply mun ƙirƙiri table a shi Excel. Okay, so menene na gaba? Abu na gaba za mu yi shine muna buƙatar mu yi renaming na table namu. So sai mu yi double clicking akan wannan column ɗin. Okay, wannan column ɗin sai mu yi double clicking akan shi, like sai mu rubuta misali, sai mu rubuta names, names, sorry. Okay, so gashi. Then misali column na gaba, let's assume mu ɗauka cewa muna buƙatar mu sa like phone number, phone number ko. Then column na gaba zai iya kasancewa maybe muna buƙatar like mu sa like address. Okay, so sai kuma column na ƙarshe, ba mamaki like muna son mu sa age, age. Okay, so kamar yadda kuke gani, cikin sauƙi mun ƙirƙiri a table a Excel. So that's all for this video, sai mu haɗu a darasi na gaba.